أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقوله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu iko muka ga wannan safiya mai albarka, wato 22 ga watan Shawwal, safiyar Laraba, 22 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, daidai da 1 ga watan 5 miladiya 2024. Ci gaba da karatun littafin Alwajizu fi Usulul Fiqh a cikin babin qiyasi, a cikin babin qiyasin kuma sharuɗa na qiyasi. Kafin a yi qiyasi ana da sun shimfida wasu sharuɗa, mun karanta wasu daga cikinsu, muna cikin ƙarashe in Allah maɗaukakin sarki ya yadda. Wanda muka yi ciki shine shuruɗu hukmil asli, haka ne? Tayyib. Wato sharaɗin hukuncin asali, mas'alar da ta taso take da nassi, muka samu wata mas'alar da ba ta da nassi, a aunawa maras nassi mai nassi don a bashi hukuncinsa, inda ya ƙirga abubuwa kama haka. Na farko, ya kasance hukunci ne na shari'a wanda ake aiki da shi. Na biyu, ya kasance ma'anarsa abun fahim, mutum zai iya riskan ma'anan. Na biyu kuma ya kasance abin da muka yi shi yanzu shine na uku, an yakuna lahu illatun yumkinu tahaqququha fil far'i. Bismillahir rahmanir rahim. Jim, an yakun lahu illatun yumkinu tahaqququha fil far'. Fa idza kanat al illatu qasira ala al asli ولا يمكن تحققها في غيره امتنع القياس، لأن القياس يستلزم اشتراك الفرع والأصل في علة الحكم، وإذا كان علة الحكم لا يتصور وجودها في غير الأصل لم يتصور الاشتراك في العلة، وبالتالي لا يمكن القياس. Na'am. Kasancewar tabbatar da haƙƙin ƙiyasi a cikin reshe, idan illa ta kasance takaitacciya a cikin asali, to ba za ta samu tabbata cikin reshe ba. A cikin asali tana da rauni, ba da za ta yi mu same ta kuma cikin reshe. Misali, illar da matsalar da ta faru muna so mu auna mata wuta, ita ma kanta ba ta da madogara a cikin nassi, nassin bai bayyana wannan matsalar a ƙashin kansa ba. To yaushe ita ma bata bayyana ba, yaushe za mu auna mata wata matsala mu ɗora kanta? Na wannan karatun zai bukashi wanda ya halarci darasin da ya wuce satin da ya wuce ne.
Domin shine muka yi, muka ba da misalai akan tab na?
Duka na saka so da shi kusa.
To, duka shi mana. Tabbatar, to shi kenan. Tabbatar mas'ala zai kawo mana misali nan gaba insha Allah. Tabbatuwar mas'ala cikin asali, in ba ta samu ba, ta zama takaitacciya, ba za ta samu ba cikin reshe. To in kuma ba ta samu cikin reshe ba, ƙiyasi ba zai faru ba. Domin me? Li'anna al-qiyasa yastalzimu ishtirak al-far'i. Ƙiyasi dama dole yake lizimtar da sai fa an yi tarayya da reshe da asali a cikin illa na hukunci. Reshe da asali sai sun yi tarayya cikin hukuncin asali. Kenan idan reshe ya saba ma asali, ba za a ɗauki hukuncin asali a ba reshe ba. To, fa idza kanat illatul hukmi la yatasawwar, idan illar hukunci bai samuwa, ba a ganinsa a cikin ghairul asli, wato kuma idan ya zamana ba za mu samu gane illa cikin reshe ba, to ai yiwuwar illa kuma yiwuwar qiyasi kuma ba zai yi ba. Wabittali la yumkinu al-qiyas ka qasri salati fi safari. Wato ga abin da yake buga misali duka, ga duk abin da yake dunkule nan, ga abin da yake nufi. Yanzu muna yin tafiya, sai mu rage salloli. Da suna huɗu, mai da su biyu a tafiya. Ba ana yin haka ba? Shari'a ta yadda mana ba? To, me yasa muke rage salloli a hanya, alhali a gida ana yi hurhudu? Me yasa muke yin ta biyu a cikin tafiya? Azumi mun riska, me yasa muke yi? Ko azumi, wato saboda zaton wahala, mazanul mashaqqa ne, shi yasa mai azumi aka ce ya ajiye azumi, saboda akwai yiwuwar ya sha wahala a hanya. Nan ma kuma ba wai wahalar bace ta sa, domin an ce wahala ita ta sa mutum baya yin azumi kan hanya. Akwai wani mazaunin gida, aikin wahalan da yake ya mafi na tafiyar. To shi ma kenan tun in mun ce wahala ce take sa a ajiye azumi, to shi ma sai ya ajiye azumi. Ina fata mun fahimci wannan. To suka ce ai ita wahala ba aba ce wacce ake kallonta, ba abu ne wanda yake da aini da zati ba, wato yiwuwar faruwarsa. Shi yasa shari'a ta ce to idan ɗayan ku zai tafiya ko kuma bai da lafiya, marar lafiya ma ba zai iya ɗauka ba, shi ma kuma matafiyin ba zai iya ɗauka ba, saboda haka su ajiye zuwa wani lokaci. To yaya sallah? Ita ma wahala take ba mu raka huɗu, shi yasa muka mai da su biyu. Sallah da azumi wahalan su ɗaya ne? To kaga har yau ba mu gane me yasa muke yin ƙasaru ba, ba mu riski meye dalili, menene hikimar da yasa muke yi, ba mu riske shi ba. To kaga illa kenan bata iya samuwa cikin asali ba. Illar hukuncin ƙasaru ba mu iya gane shi ba. Dama an ce illolin akwai wanda za mu iya riska, akwai wanda kuma dole kawai mu bar wa Allah, ba za mu iya riskar su ba. Kamar yin raka'o'i biyar, wato huɗu a azhar, ba mu san me yasa Allah ya sa muke raka'a huɗu ba, ba mu san me yasa muke raka'a biyu da asuba ba, ba mu gane ba, kuma haka muka hakura. Saboda Allah ya sa shari'a wasu shari'o'in mu gane, wasu kuma ba za mu gane ba. To ko mun gane ko ba mu gane ba, mu yadda za mu yi kawai, shikenan. Tayi. Ko kana da magana ne? Na? A to, na kaman bai nitsu ba ne. To, in kuma ka gane sai ka gaya mana. Haka zalika ibahatul fitri fihi, qasru salati fi safar, ibahatul fitri fihi, fa illatul hukmi fil ithnaini as-safar. Kun gani? Illatul hukmi a wannan ka safar ne. Illatul hukmi fihi ma as-safar, wal gharad minhu daf'ul mashaqqa. Kun gani? Abin da yasa aka ce to a ajiye maka, kar ka sha wahala. Asalin sallah raka'a ce bibbiyu asalinta. Daga baya aka zo aka wajabta ta a mazaunin gida raka'a huɗu, aka tabbatar da ita asalinta a tafiya. Ina fata haka hadisin ya zo ko? Tayyib. Walakin hadhihi illa, Wa hiya safaru la tatahaqqaqu fi ghairi musafir. Wannan tafiyar, wahalar da ake turewa matafiyi, in ba matafiyin ba, ba za ta iya samuwa ba wahalar. Don mun ce akwai wani a gari yanzu, misali mutumin da ya karɓi kwangilan sauke tirelan shuga ko tirelan buhun masara ko tirelan siminti, ai wahalar da zai sha ma sai ya fi na wanda yake tafiya hanya. Amma kaga kuma shari'a bata ce ya ajiye azumi saboda aikin wahala yake yi. Za ka ce a wanda ya kama hanya akwai zaton yiwuwar ya sha wahala a hanyar, domin ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane guda biyu kuma cikin tawagar ma'aikin Allah suke, suna tafiya, sai aka gansu suna jiƙa kansu da ruwa kamar yadda ake yi a azumin banan nan da yake nafila ne wancan, su jiƙa kansu da ruwa, ashe ƙwaƙwalwansu ta daskare, wato wahala ta sa su. Sai da manzo Allah ya gan sun yi rumfa suna zuba ruwa, yawancin mai suke ce a azumi ne ba su wahala, suke neman hanyar da za su sauƙaƙa kansu. Sai annabi ya ce saba wa Allah suke yi, azumin saba wa Allah ne. Me ya sa azumi ya zama azumi? Sun yi shi ne asalin sa da'a ga Allah madaukakin sarki, amma yaushe azumin ya juya ya zama saba wa Allah kuma? Kace eh, matafiya ne, matafiyi an ba shi daman ajiyewa in zai sha wahala, dama abun da ake gudu masa kar ya sha wahala. Saboda haka su suka saba wa umarnin Allah da ya ce su sha ruwa, ba su sha ba, gashi abun da ake tsoron kuma ya faru a kansu. Kaga ɗaya kenan. Hadisin Muslim shi kuma ya nuna Abdullahi ibn Rawaha ya ce mun yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin tawagan babu waɗanda suka yi azumi sai ni da manzon Allah. Idan muka ɗauki hukuncin wancan zancen da ya ce wayancan masu sabon Allah ne, za mu iya kenan ɗora shi a wancan hadisi? Ai ba zai yi ba, don shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yake yi. A'a, sai malamai suka ce to ya za a yi wannan karon? Gaji duk tafiya ne kuma duk azumin nafila ne. A nan ya ce masu sabon Allah ne su biyu, a can kuma Ibn Rawaha yake sun yi azumi da manzon Allah. Wani hadisin kuma ya sake zuwa ya ce ranar Badar an yi azumi cikin Ramadana, sanda aka fita gari, sanda aka ɗaga ƙwaryan ruwa sama, aka ɗaga shi, ya ka ce to gana wannan annabin Allah ne, amma gashi yana shan ruwa don dalilin tafiya. Wasu kuma suka ƙi shan ruwan, amma cikinmu masu azumi ba su aibata waɗanda suka sha ba, waɗanda suke sha kuma ba su aibata waɗanda suka yi azumi ba. Wancan hadisin na Muslim kuma da ya ce su wa'incan humul usatu, ula'ika al'usatu, kaga aibata su ne. Ya za mu ɗauki wannan lissafin na karon da yake tsakanin wannan ba su aibata wa'in ba, la masu azumi ba su aibata marasa yi ba, kuma su masu yi ba su aibata masu azumi, da wancan kuma da aka aibata masu azumi? Aka ce eh, wato idan mutum ya san shi in ya yi tafiya zai yi azumi, to yin azumin ba laifi ba ne, domin nassin Alƙur'ani ma raba biyu, raba kafa ya yi ko fa'iddatun min ayyamin ukhar, wannan dama ce, wannan ruksa kenan. Amma a ƙarshe ayan ta ce me? Wa anta sumu khairul lakum. Kaga kenan ayan Qur'ani ne ta ba da wannan damar da hadisan nan ya faru cikin wayannan hadisan guda biyu. Kenan wanda yake maji ƙarfi ya san in yayi azumi da don zai tafiya ba abin da ya same shi, to yayi azumin sa ba matsala. Wanda kuma ya ga a'a, shi fa in yayi azumi gazawa zai, wahala zai, shi kuma ya ajiye, fa'idatu min ayyamin ukhra. Kaga kenan mun samu imkanul jam'i kenan tsakanin ta'arud na bainal sain. Allahu a'lam. La yumkinu an yuqasa alaihi man yaqumu bil a'mali shaqqati. To rashin haƙiƙantuwar illa a cikin asali, to kun gan shi yanzu ba za mu iya buga kiyasi sai mu ce to duk wani mai aikin wahala in azumin Ramadana ya zo shi ma ya ajiye, don ai matafiyi an ce ya ajiye azumi don wahala. Za mu iya wannan kiyasin? Shi yasa ya ce to me yasa ba za mu iya ce a'a, wancan illar da take cikin asalin ba a iya riskan haƙiƙanta, ko za a riska? Ba gama fahimta ta ba. Na? Na'am, matafi abin da aka saya aka ce ajiye azumi, Ana ji mai tsoron wahala ne. Haka ne? Sai mu ce to za mu yi ƙiyasi. Tun da aka ce matafiyi kar ya yi azumi don tsoron kar ya sha wahala, to wanda ya zo ya ce shi fa dakon siminti yake yi, akwai wahala ciki ko babu? Sai mu ce ai to sun haɗu wajen illa ai, ko? Kenan hukuncin su ɗaya zai yi? Me yasa hakan ba zai ba? Haƙiƙantuwar wahala cikin tafiyan bata bayyana a fili ba. Ina fata kun gane yanzu. To ba za mu iya yin ƙiyasi kan abun da bai bayyana a ƙasa a asali ba don ya zo a reshe. Gashi ya zo a reshe ai, cewa mai aikin wahala ai wahala ce, shi ma ya ajiye saboda wancan ma wahala ne. Kaga dai ya bayyana nan, to ba za a iya auna shi da haka ba. Don shine ƙiyasin da aka hana kenan. Kun ga yanzu sai a misalin ne magana ta fita ko? Yawa, duk karatun da muke a bayan nan ya ƙi ya fita. Amma dama da yake masu balaga suna cewa wabil misali ya tadhul maqal, in ana buga misali hankali zai ɗauka yanzu yanzu. Kaga ya buga mana misali kuma mun warke. Allahu a'lam. To dal na huɗu kenan cikin sharuɗa, kuna ƙirga su ko? Eh, haka ne. Me na gan shi ba cewa masu amalu shaqa wal mihanul mutniya ba? Na gani al mihanul mutniya sana'an wahala, ba mihina ba, shine sana'a. Wanda suke ayyukan kamfanoni masu dako, ɗaukan nauyi, da kuma masana'anta wanda suke wajen ƙere-ƙere cikin wuta, su ne almihanul mutniya. Suna da sana'o'i wanda cikin zafi suke yin su, kamar yanzu wanda suke kamfanin buga mota, kamfanin ƙera ƙarfe, duk cikin wuta suke. Sai ce to a haɗa musu kuma da azumi kawai. Saboda haka yanzu an zo an ma fatawa saboda ka san ƙiyasi, sai ka ce yau wato duk wanda yake aiki a kamfanin wuta, wato inda ake ƙera ƙarafuna, inda ake wahala mu zafi, kawai ya ajiye azumi abunsa. Saboda me? Saboda illar wahala, kar ya sha wahala. Don saboda ai matafi ma an ce ajiye kar ya sha wahala, shikenan sun haɗu. Ya ce a wannan alƙiyasu ma alfariq suka ce masa, alƙiyasu ma alfariq, ka yi aune da bai zauna ba, aune bai zauna ba. Na buga bol? Eh, masu buga bol fa za su yi. Na'am, za su yi, za su yi kasaru, za su yi azumi, za su ajiye azumi tafiyan bol. Na'am, za su ƙwarai da gaske. Eh, masu bol suka tafi ƙasar wata ƙasa ko wani gari, ba za su ajiye azumi ba? Ba kwa jin daɗin magana nan. Ha, to laifin me suka yi? A'a, ba a maganar mazauna ai dama. Ka taba ganin don mutum yana garin su laifi ne bol ɗin? Ha, ina kuka samo yin bol laifi ne? Aya ko hadisi? Na annabi ne ce duk mutumin da ya buga bol kaza ne? Allah ne ya ce? A ina aka samun laifi kuma dama? To misali kiyasi da me? Tun yawa, masha Allah, tun da usulul fiqi muke kuma ga kiyasi, alhamdulillah. Al-la'ib, la'ib, Allah da gaske kake? La'ib, la'ib haramun ne? Duk la'ib haramun ne? Okay. Na wanne aka hana? Akwai wasanni da Qur'ani ya kama su ya ce kar a yi su. Maisir ya kama, haka ne? Ko ka ce lokacin ba fara bol ba ne, shi yasa Allah ma bai san za a yi bol ba kenan. Na ba wani kiyasin da zaka yi a ciki. Bol dai ba yadda zaka ce wanda yake tafiya bol sabon Allah yake. Na'am, asalin a tafiya bol din ba sabon Allah ba ne, sai dai in ya aikata sabon Allah cikinsa. Wannan kuma ko a umra zaka iya yi, in dai sabon ne zaka yi shigar da kayanka. Ta lalle ya kuma an kawo sabon abu. Na'am, asali abin nan Zahiri, Dawudu Zahiri da Abu Hanifa duka su kan fahimtansu har mai zuwa bol har mai tafiya sabon Allah zai ƙasar. Kwarai da gaske, har saba wa Allah zaka tafi sai zaka iya ƙasar. Dawudu da Abu Hanifa kaddara ma bol din sabon Allah ne, to zai iya yi su a gunsu zai yi.
Menene dalilin su? Idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru. Idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Abunda Allah ya ce kenan ayan ƙasar. Allah bai ware matafiyin sabo ba da matafiyin da'a, Allah bai ware ba. Kun ji? To waye ware? Allah dai bai ware ba. Ya ku masu imani, idan kuka yi addarbu, addarbu shine ma'anansa mun bayyana shekarun baya, tafiyar da za ta iya kama sunan tafiya a al'adance shine darbu fil ardi. A al'ada in an zo an ce ma ina wane, ka ce ya yi tafiya. Mafhum? Kamar nan da ina? Gombe, Jalingo. Wannan a al'adance in ka zo ka tambayi ina wane, aka ce ya yi tafiya, ba za ka damu ba. Ya je Ngurore, sai aka ce ina wane, ce ya yi tafiya. A al'adance na a Hausa ma, Hausa ba za ta yadda cewa ya yi tafiya ba ne wannan, sai a ce dai ya fita ko ya je anguwa. Ina fata mun fahimta wannan. To suka ce shine darbu fil ardi. Dawudun kuma ya sake fita cikin su a wannan maganan, ya ce a ko da zuwa gonanka ka fita, a can kuma ya sake fita cikin wannan, ya zama shazi a cikin matsalar. Kun fahimta? Ibnu Hazmi ya zo ya ce abinda Dawud ya ce daidai ne. Kun gane wannan matsala ce ta malamai, cewa mai tafiya sabon Allah ba zai yi ƙasaru ba. Hujjar masu faɗa, Malikiya tana ciki, shi yasa abun ya dame ku, ko ba haka ba? Malikiya tana ciki, kuma abun da aka tashi aka samu kenan. Shi yasa kuma magana za ta zama tana da baƙuwa ce, tana da girma. Cewa suka yi ruksa ce fa ƙasaru, ko ba ruksa ba ce? Rangwame ne Allah ya bamu. Ya za a yi mutumin da sabawa Allah yake kuma yana cin gajiyar ruksan Allah? Haka suka ce, dalilin su kenan. Suka ce ai Allah ne ya ba da wannan bonus din. Ko a gidanka ne ɗanka ka aike shi yanzu ne ce ba zai je ba, kana kuma da minti da yawa a aljihunka, sai wani ɗan wani ya ce baffa ya kawo in je aikan, sai ya je ya dawo. In ka zo raba minti nan, wa za ka ba, wa za ka hana? Ɗanka kama za ka hana shi, ko don magance saɓon da ya ma yanzu na ai saɓa ma yayi, saboda haka baka ji daɗinsa ba za ka ba shi ba. Wato kenan duk mutumin da baya cikin ɗa'a ba a ba shi kyauta. Ko a gidanka ne kuma haka kake yi, ko ba haka ba? In kana da mata sama da ɗaya, wacce tana kake maka ɗa'a yadda kake so a rai, wata rana sai ka ɓuya ka mata kyauta. Kuna yi ko? Me yasa ka mata? Saboda daɗaɗawa. Wancan da baka bata ba, me yasa baka bata ba? Saboda bata kyautata ma. O a sai duk wanda baya kyautata bai dace ya shiga cikin kyauta ba. Wannan shine kiyasin mazhabar Maliki akan maganar mutumin da ya yi tafiya in na sabon Allah ne, suka cika shi a littattafansu, duk inda za su kawo maganar ƙasar nan sai su sa ta, ita ma sai ta zama nassi mai zaman kansa. Ai haka maganar take, ko ba ku gane maganar ba? In kun gane inda maganar ta fito yanzu, amma dai nassin Alkur'ani bai bayyana shi ba. Shi yasa Dawudu da Abu Hanifa, in kun tuna akwai shekarun baya da 'yan Misra suka tafiya bol na wata ƙasa, malaman ƙasar suka ba su fatawa su ajiye azumi su sha ruwa, sannan kuma su ƙasaru. Kuma da wannan ne inda za ku gane ai mazhabar Hanafiya ta yi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya da Asiya. Dalilin menene? Dalilin Salahuddin Ayyubi da ya riƙe wato daular Usmaniya ta Istanbul. Shi babansa ba Hanafe ne, sai ya tilastawa dukkan ƙasashen da suke mabiyansa su yi mazhabar Hanafiya. Ina fatan mun fahimta. In ba haka ba dai ba mu ga dalilin da Hanafiya za ta yi ƙarfi a Masar ba, alhali ga kabarin Shafi a cikin garin. Haka ne ya kamata in za a yi ta gida gida za a yi ciniki, sayan nagari za a yi, tun da ga dai wanda ya zo ya ba da ilimi, ya karantar, a ɗalibansa suka shahara, shi ɗin ya shahara, sunansa ya buga bangon duniya gaba ɗaya, amma aka zo aka ƙaƙaba musu dole sai sun yi Hanafiya a ƙasar. Gwamnati ba abin da ba ta yi ta. Kun fahimta ko?
Kamar yanzu misali, social media da talabijin da gwamnatin Saudiya ta ɗoɗɗora mutane Hanabila a yanzu. Ai kwatankwacin abun ne. Mafi yawa yanzu mutane, mafi yawan fatawa ta social media, mafi yawanta tana tafiya ne akan mazhabar Hanabila ne. Domin su Saudiya suna tafiya ne kan fahimtar Hanabila. Ko sun ce ma ba sa mazhaba, za ka samu fatawoyinsu in kan kasa kashi 50, to za ka samu 30 duka mazhabar Ahmadu bin Hanbal ne. Domin mazhabar kenan da suka fi kusa da ita a wajen fatawa. Ina fata mun fahimta. In baka gane wannan ba, ka duba hatta a tafsirin Ibnu Kasirin sai ka ga wannan alamar. Zai kawo aya ya fassara da hadisi, shine al'adansa. To za ka zo ka duba mafiya yawan isnadin sa na Ahmadu ibn Hanbal ne. Akwai kuma Bukhari, haka akwai kuma Muslim, amma qala al-Imamu Ahmadu, qala al-Imamu Ahmadu, qala al-Imamu Ahmad. Saboda wannan shine su Barbahari suka zo suka hau kai, mafiya yawa wani abun yana faruwa. Yayin da kuma Malikiyar ita kuma tasirin gwamnatin ce kuma a ƙasashen namu, tasirin gwamnati ce. Haka ne ko ba haka ba ne? To gwamnati ko ina ita ta dama tana iya tasirantar da abu. Inda ta ɗaga abu kawai, to shikenan abu ya ɗagu har abada. Da fata mun fahimci wannan matsala. Saboda haka don ɗan bol ya yi ƙasaru, ba dukkan malaman musulunci, ko sabon Allah ya tafi, ba duk malaman musulunci suka ce haramun ba ne yayi. Na taɓa jin da daɗewa aka tambayi Malam Jafar akan maganan bol. Ya ce, eh, bol ya halatta bisa sharuɗa. Akwai wanda ya ji wannan watakila. Menene sharaɗin? Kar a yi ashar da gajer, a kuma in lokacin sallah ya tsaye da ita. Wato kenan ba ta halatta ba. Eh, domin ba za a yi ba. Ko? Amma wannan ka san dai magana ijtihadi ne. Ko ba haka ba? Yawa, in za a yi aka fashe da dariya, wato kamar an ce aka rama kalla abin da ka faɗan nan ba zai yi ba. A wani ɗan bol ne lokacin sallah zai zo ya tsaya? Sai dai wacce aka yi a Qatar. Na? A Qatar kam dai sun yi lokacin da suka yi World Cup a Qatar, lokacin sallah na zuwa tsayarwa, kuma bisa sharuɗan su sanda su suka yadda ma FIFA duk abin da za ta yi, ta yi. Duk suka yi da'a. Sai ranar da aka zo muƙaddimar fara bol ɗin, to su kuma suka ce muna da namu sharuɗa, muna da namu dokoki na addininmu. Kuma sun riga FIFA sun gayyaci kowa ya zo an bashi masauki, yanzu za a koma? Yawwa. An ba kowa masauki, sun zo sun ga gari ya ginu, stadium ya yi kyau. Suka ce to, wato wanda speech ɗin ya tashi ya ce to, su musulmi ne, kuma suna iltizami da dokoki na musulunci. Na farko, ba za a yi tallan giya a abun nan ba, a wasar ba. Kaga su sun yi da'awa kenan. Ba za a yi tallan giya ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma kiran sallah za a yi. Ƙwarai da gaske. Madadin kasan da in an za ta hutun rabin lokaci za a sa wasu waƙe-waƙe ne da kaza, suka ce to wayannan mu ma muna da waƙar mu. Yawa, sai a kira sallah. Suka musuluntar da bol ɗin kawai. To haka aka yi so in mutum yana da kuɗi yayi. Abinda suka yi sun taimaka sosai. An ce ma dalilin ma wasu musulunta. Akwai wanda na ji wannan riwayan, ban san ingancin ta ba, amma dai na ji ta. Saboda haka kaga in misali irin wannan bol ne zai je, kace masa ba zai ƙasar ba, sai ya ce ma to kai me yasa kake in ka tafi sayan kaya a Kano? Na'am, wani sabon Allah yayi? Wa'anda suke sabon Allah ma an hana su sa nasu sabon a wuri. Saboda haka Hanafiya dai su ba sa ganin laifin wanda ya tafi bol ya yi kasaru, kuma sannan zai iya azumi yadda kake in ka zo tafiya Kano, kai ma a tafiyanka na kasuwa in saba Allah ne zaka iya sa kayanka. Allahu a'lam. Wal mihanil mudniya muke ko? To dal, alla yakuna hukmul asli mukhtassan. To kar ya zama hukuncin da yake asali wato keɓantaccen hukunci ne. Wato an keɓe wani hukunci musamman da dalili, sai ka ce to wancan ka keɓaɓɓe ne. Duk sanda ka auno wani ka kawo ka ɗora kansa, wancan ɗin ya fita daga keɓuwarsa. Ko ba gane ba? Sai a ce wannan nassin ya keɓanta ga kaza kawai. Kai kuma daga baya sai ka zo ka iya ƙiyasi, sai ka ce yawwa, ba wane an yadda mai yayi kaza ba, kai ma ka yi ƙiyasi akan nasa. To ka fitta wancan kuma keɓewar.
Mafhum? Shi ma zai zo ya buga misali ku gani. Li'anna ikhtisasa bihi yamna'u ta'dihi ila al-far'i, ta'diyatihi ila al-far'i, domin keɓe abu, keɓe wani da abu yana hana abun kuma ya tsallake shi ya koma gun wani. Mafhum? Kama a ce wato Annabi ya keɓe wani mutum kaman Khuzaimatu bin Sabit, Manzo Allah ya keɓe shi da in an zo shaida bai samu mutane uku ba ko? Ana neman shaida, Khuzaimatu bin Sabit shi zai, an samu mutum ɗaya, saura nawa? Saura biyu. Sai Khuzaimatu bin Sabitin ya zo, sai ya tsaya matsayin mutum biyu. To sai mu ce to shikenan, yanzu alƙali sai yanzu ya ce mana ka zo, to ina shaidunka? Ina da mutum ɗaya, amma akwai wani mutum a garinmu, mutumin kirki ne, mai amana ne, shi kaɗai ma zai tsaya matsayin mutum biyu. Sai alƙali ya ce masa to da wani dalili? Sha ba ga Khuzaimatu bin Sabitin ba, shi ya zo masani ne ai wai. Ai Khuzaimatu ya zo, Annabi ya bashi matsayin mutum biyu a wajen shaida, saboda haka ni ma wancan ɗin zai yi. Sai ya ce a'a, akramaka Allah, alqiyasu ma alfariq, wannan qiyasin aunen naka bai aunu ba. Saboda mene? Ai Khuzaimatu bin Sabitin mukhtassi ne da nasa mas'alar. Kun fahimta ko? Na biyu, wani mutum ya zo ya yi sallah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga baya ya zo ya ce wa Manzon Allah shi fa yana da laifi. Sai Manzon Allah ya ce ka yi sallah da mu? Sai ya ce eh. Ya ce je ka, Allah ya gafarta maka. To mu ma yanzu duk mutumin da ya zo sallah bayan liman yana da laifi, sai ka ce to saboda ka yi sallah da mu, kai ma Allah ya gafarta ma? Ka gani? Haka wani ya je ya yi aikin laifi wanda za a yanke masa hukunci yanke hannu, sai ya zo, sai wani ɗan uwansa ya tashi nan zai ce wallahi ba za a yanke hannun shi ba. Sai ka ce shi kenan ba za a yanke hannun shi ba. Me dalili? Ka ce a wani mutum ya zo a zamanin Annabi, da ya zo aka ce an yanke wa ɗan uwansa hukuncin yanke hannu, sai ce yanzu wane mu za a yanke masa hannu? Wallahi ba za a yanke hannun shi ba. Ana zaune a wurin, sai ga iyalan waɗanda aka yanke wa ɗan uwansu hannu ya zo ya ce sun yafe. Daga suka yafe, Annabi ya yanke masa hannu? Sai a bai yafe. To su ma za a je a nemo, ko kuma ga yan uwansa sun yafe. Sai a ba zai yi ba. Ai idan aka kama mutum da laifi aka kawo shi gaban alƙali ba a yafe mishi. Ya ce ya za aka yafe wa wancan gaban Annabi? Annabi kana nuna Annabi alƙali mai ce a alƙiyasu ma alfarik ne, saboda shi wancan keɓaɓɓe ne ga mutumin shi kaɗai. Mafhum? Haka zalika kuma mutumin da ya haura ya je cikin Ramadana ya afka ma iyalinsa, sai ka ce ya to, ya ce ai bai da komai, ba zai iya azumi ba, ba zai iya yanta ba, ba zai iya ciyarwa ba. Ka ce tafi kawai, ba zai yiwu ba. Wancan keɓaɓɓe ne, ba a taɓa yi ba, ba a ƙara yi ba. Saboda haka ana yin wato illa in ta bayyana ya zama illar keɓaɓɓiya ce, to ko kaga ta yi kama da wata, watan ba za ka iya ɗauko ta ka ba ta hukuncin wancan ba. Wannan shine kawai saƙon da yake so ya ba mu. Fa idza imtana'at ta'diyatu, idan tsallakar da hukunci ba zai yiwu ba, qiyasi kuma ba zai yiwu ba qat'an. Haka ne? Li'anna al-qiyas, ai ku tuna dai har yanzu qiyasi fi hadhihi al-hala, a wannan yanayin, mutanaqidun, qiyasin ya warware. Bene? Lidalili allazi dalla ala ikhtisasi al-asl bil hukmi, domin dalili ya zo ƙarara wannan hukuncin keɓe ke gawa ne kaɗai. Saboda haka ba za mu yi kiyasin wani don sun yi kama wajen aiki ba mu ba shi hukuncinsa. Wal qiyasul munaqidu li dalilin batil, idan qiyasi ya warware da dalili, to qiyasin shi ma ya bashi kenan, ba za a qiyasi kan wannan ba. Allah sa kun gane. Fa min zalika, to ga misali, ikhtisasu Rasulillahi bil ibahati zawaji bi akthara min arba'in zawjatin. Sai ce to yanzu yau wani ya bunƙasa kawai sai ce zai auri mace sama da huɗu. Ya ce masa a ba zai bashi, ai shi sunna yake. Sunnan wa? Sha Annabi, matan Annabi nawa ne?
Tawaffa Rasulullahi an tis'i niswatin, ko? Fa fihinna ba'dul makrumatu wa tunsabu ilayhinna, fa fihinna tunsal makrumatu wa tunsabu, fa Aishatu, Maimunatu wa Safiyatu. Haka wani mawaƙi ya tattara su, ya sa su a cikin waƙa. Annabi ya rasu ne ya bar mata tara. Wato ba iya abin da ya aura ba ma kenan. Abin da ya aura daban, wanda ya rasu ya bari kuma daban ne. Za a bi cewa ma sun kai wajen 20 da wani abu, da wanda aka shiga da su da wanda ba a shiga da su ba, a littattafan tarihi. Haƙiƙan wannan magana sai Allah, ko? Amma dai wannan ta shahara, annabi ya auri mace sama da huɗu, ko? Sai ka ce, a to tunda annabi ya yi abu, ai sunna ne, to ni ma zan auri sama da huɗu. Sai a ce, a'a, alqiyas ma alfarik, wancan na manzon Allah ne shi kadai da dalili. Saboda haka tunda dalili ya bayyana shi kadai ne, to ba za a iya auna wani da shi ba kuma, alayhi salatu wassalam. Kazalika kuma wani yanzu ya cire jininsa, ya yi ƙafo, ya fidda jini, ya baka ka shanye jinin. Na shi ba zai yiwu ba. Amma za ka yi sha, to ya aka yi, waye ne cikin sahabban nan ne? Zubair bin Awam ne? Zubair bin Awam ya aka yi? Aka ba shi ya je zuwa shi sai ya je sha. Kaga ya halatta kenan ya sha. Ca wannan ikhtisasi ne. Wa ma ila zalika na wa'annan. Haka tarimu, wato shi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, turji ilayka man tasha wa tu'wi ilayka man tasha. Allah ya bashi dama shi alaihi salatu wassalam. Kai har kwana malamai suna cewa manzo Allah, Allah bai sa shi dokar raba kwana. Amma yanzu mutane suna koyi da manzo Allah da kan wannan. Akwai wani a anguwa muka zauna da shi anguwa ɗaya, ya zo ya ce min ai sunna ne, sunna ne kar ya je ya faɗa duk inda ya ga dama kawai ya faɗi a gidansa. Sai ya yi sati a gidan amarya bai zo anguwanmu ba. A nan ne sunnan ta tashi. Tana haihuwa biyu uku sunnan za ta ƙaura kan wannan ɗin ma. Na'am. Sai sunna annabi ne, ba sunna annabi ba ne. Annabi yana da kara alaihi salatu wassalam. Abubuwan da aka yadda masa ma wasu barin su yayi saboda kar ya taɓa mutunci. Haka ne? Cikin su har da yaƙan munafukai, Allah ya ce masa yaƙi munafukai, ba yaƙe su ba, wai yaƙin ba yaƙi biya Allah biyayya ba ne. Ya ce ai za a zo ana cewa gashi na gama da wayancan, yanzu kuma na shiga in wannan ma, don su ba su san arna sun sa akwai wani munafiki ne. Sunanka musulmi ne ko kai waye ne kawai, ko baka sallah. Matsalar kawai a sama mimun da sinun da lamun da mimun nan kawai. Komin munin aikinka su abin da suka kallo kenan. Haka ne ko ba haka ba? Tayyib. Haka zalika tahrimu nikahi zawjatihi min ba'dihi. To kada wani malami kuma ya ce shi ma matansa ba za su auru ba bayansa. Ce wannan kiyasi ne saboda ya bunƙasa, matayensa ba za su auru a bayansa ba. Minalin ina dalili ca annabi an auri matansa ne a bayansa? Na cewa Allah ya yi annabiyyu abul mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Ko annabiyyu abul mu'minin, haka Ibnu Mas'ud ya karanta don ya yi mashin da azwaju ummahatu, haka ya karanta. Shi bai wani ni haka haka annabiyu aula, ba na haka muka karanta ba. Wato abun nan a riwayan Zaid bin Sabit, annabiyu aula, Ibnu Mas'ud annabiyu abu, saboda ai ga tan karara wa azwajuhu ummahatu, gaga abu da ummu kenan ko? To, ba za su auru ba. An ce Ummul Mu'minin Aisha ba ta fi shekara 24 ba manzo Allah ya koma wa Allah. Daidai ta yi aure kenan yanzu a nan. Ta gama jami'a, ta gama komai, sai aure. 24 ba su ne shekaru aure, amma ta rabu da mijinta shikenan sai a kiyama kuma bar sakin aure ba. Na'am. Fala yasihu an yuqasa alaihi ghayruhu, ba zai yi halatta ba, ba zai inganta a auna wanda manzon Allah ba fi hadha tarimi. Wa tilkal ibaha, halattawa masa sama da mata huɗu ko ba zai yi ba. Mithlahu aidan iktisasu Khuzaimatu bin Sabit, kun gani? Keɓantar Khuzaimatu bin Sabit bi shahadati wahdahu, bi shahadatihi wahdahu. Fa hadha hukmun khassun bihi sabata bi qawlin nabi. Wannan ne annabi ne ya keɓe shi da shi. Yace Khuzaimatu shi kadai a matsayin gayya yake, matsayin mutum biyu yake. Fa man shahida lahu Khuzaimatu fa huwa hasbuhu, in ji manzon Allah. Yana cikin Ibnu Abi Shayba. Man shahida lahu Khuzaima Fa huwa hasbuhu. To saboda haka fala yasihu an yuqasa alaihi ghayruhu min afradil ummati. Kar a samu irin ka irina kuma a ce su ma mu ma in mun shaida shikenan. A'a, wannan za mu koma asali, wannan kuma yana ci babin rukhsa ko mu muna cikin mai azima. Kanat darajatuhu fil fasl mahama kanat darajatuhu, komi girman mutumin a falala da tsoron Allah. Thaniyan, ina ga mun ƙara shi magana ya ƙare. An yakuna al-far'u ghairu mansusin ala hukmihi, an yakuna al-far'u ghairu mansusin ala hukmihi. Ka san akwai wani reshen da kake so ka kawo kai masa kiyasi, alhali baka sani ba yana da nassi, kai ne baka gane ba. Ka zo ka ga an kawo ma fatawan wani hukunci, ka laluba baka sama mai nassi ba, ashe rashin samun nassin ba wai bai da nassi ba ne, kai ne baka da shi. Zai yi ko ba zai yi ba? Yana nan, dalilin sana nan, kai ne baka riska ba. To kada ya kasance haka. In ya kasance kai baka riska ba, ka ga yanzu gazawar ka ce, wanda ba su gaza ba kenan baka iya hawa wannan kujeran ba ne, shi yasa. To da ka iya hawan kujeran, duk wani dalili zai zo bayyana gare ka ne. To tunda bai zo ba, kar ka yi kiyasi, ka bari yana da nassi, wannan masana za su kawo mai nassinsa. لأن القياس يرجع إليه إذا لم يرجع إليه، أنا كوما قياسي إذا لم يوجد في المسألة نص ne, sai in babu nassi ake yin qiyasi ko. La wujud, la qiyasa ma wa wujudin nas, la qiyasa ma wujudin nas. Malaman usul suka ce ba a aune a auna mas'ala a ba ta hukuncin mai nassi sai in babu nassi. Kamar me? Ni kare nake karatu? Shiru ba kuka yi a kai da Allah.
Hukuncin mazinaci bai wa masa kiyasi da wani abu tun da shi ya zo da hukuncin sa cikin Alƙur'ani.
Eh, ga Qur'ani ya bayyana abin da za a yi da shi. Kaga ba za a kai shi kotu a je a yanke mai hukuncin zaman kaso na wata 6 ba, amma kuna yayi.
Ya ba musulunci ake.
Subhanallah. A ba ma da hukunci da musulunci, amma muna musulunci ko? Musulunci muke, amma ba ma hukunci da, subhanallah. Yanzu mu da kanmu muka yi da ba ma hukunci da, kenan mu kafirai ne. Eh, amma lam yahkum bima anzalallahu kafirun fasiqun. Yanzu eh mana walaikumul kafirun walaikumul fasiqun da nasin alqur'ani, kuma ba ma yi, muka ce ba ma yi. Akwai matsala fa a Najeriya nan, wallahi akwai matsala. Na Allah akwai matsala. Yanzu ya za mu kenan? Ita kuma wannan ba ko magana ba a yi. Malam ya kuma anzalallah, sai kun gama tafsiri abin da za su yi, musamman mu'asirai. Akwai tafsirai yanzu an dinga kewaye kewaye kenan. Saboda ba yadda za a yi da wannan wurin, ba ku yi hukunci ba, ba ku ci kenan gaba gana ya gane sai kufrun duna kufrin, fusukun duna fusuq, fiskun duna fisq. Masha Allah, masha Allah alai akramaka Allah. Idza lam yujad fil mas'alati nassun فمن المقرر عند الأصوليين، abu ne sananne gun malaman usulu, la ijtihada fi ma'radin nass. Suna faɗa wannan, wato yana nufin la ijtihada fi ma'radin nass, ga nassi dai kam ba zancen kiyasi. Akwai abubuwa da yawa akan matsala wannan, kan matsalar nan aka yada nassi aka ɗauki kiyasi da yawa. Fa iza wujida nassu fala ma'ana lil qiyasi. In ga nassi na me sai ka tsaya ka sha wahala kana neman kiyasi? Na kiyasi kan dama ba sai ba nassi bane, ga nassi, to wani kiyasi za ka yi? Da ka yi kiyasi ka samar abu hukunci, alhali hukuncin dama yana nan. Me ma'anan samar wanda kai? Ko rangwame za a samu ciki na mahalicin ya yi tsanani. Wala hadha alqawli wala hadha fa qawlul qa'ili, mai cewa ya ce inna itqa raqabati غير المؤمنة لا تجزئ في كفارة يمين قياسا على كفارة الخطأ الواردة في قوله تعالى ومن قتل مؤمنا خطأ فتحت رقبة مؤمنة.
قياس غير صحيح، قياس مع الفارق، لمخالفته للنص الواردة في كفارة اليمين، وقوله تعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فالرقبة في هذا النص مطلقة غير مقيدة بوصف الإيمان، فلا يجوز تقييدها بالإيمان قياسا على كفارة الخطأ. Na'am, shikenan mu wuce. Ba, أن يكون علة الأصل ko? Ai na zaci dai ba abin da ba ku ji a nan ba. Na tsarin fahimta shine ya kawo mu. To, أن يكون الفرع في غير المنصوص حكما لأن القياس, sai kawo misali masu cewa ‘yanta bawa ba mu'minar bawa ba لا تجزئ في كفارة اليمين. Kafaran yamin a ina ta zo? A cikin Suratul Ma'ida ko a name? A Ma'idati ko a Nisa'i ne? Na'am. فصيام فكفارته إطعام 10 مساكين, Ma'ida, من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Kawai sai ai tahrir raqaba ko? A nan gun akwai mu'mina? Na'am. فتحرير رقبة مؤمنة a kafaratul khata'i, qatlul khata'i. A Nisa'i ne har yanzu a baya. ومن يقتل مؤمنا متعمدا، وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة. A nan ya kawo raqaba mu'mina, ko ba haka ba? Wato a kafaran kisan gangan, kisan kuskure, aka ce da aka zo yin ba da hujjan za a yi kafara, aka ce bawa sai mu'mina. Haka da aka tafi maganan kafaran rantsuwa, mai kafaran rantsuwa aka ce bawa kawai, ko? To yanzu za mu iya yin ƙiyasi mu ce tunda a nan raƙaba ne, gairu mu'minatin bala tajzi'u, kenan a nan gun a kafaran rantsuwa mutum zai ‘yanta bawa ko ba musulma ba ce. Kun gane? Me yasa lafazin bai kawo ba, can kuma lafazi ya kawo? Ai kafarorin guda uku ne: kafaratu zihari, kafaratu qatlul khata'i da kafaratu al-yamin ne. Biyu suka sa raqaba mu'mina, ɗaya bai sa ba. A cikin Mujadila ko Mujadala, yadda kuka saba ji, da a cikin Mujadila ko Mujadala an kawo maganan kafara da mumini, bawa sai ya zama mumini, haka ne? Ku karanta na Mujadila mana mu ji. Ba mu'mina. Wa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Dama ina so in shigar da kai ne. Akwai wani babban malami ne tajwidi, kana ji, ya yi musabaka da wani ƙari ne ɗan Afirka nan. Ƙarin wato suna ce masa alal hawa. Musabaka ne alal hawa. An yi ta ne online. Yaro na zai karatu mai kyau. Shi Dr. Ayman ya yabe shi sosai. Ya ce, "Masha Allah, ga fata baƙi amma sauti na Balarabe." Baƙin fata ne fatar, amma sautin na Balarabe ne. "Masha Allah alaika ya Abdurrahman," ya yabe shi, ya yabe shi. Sai ya ce, "To yanzu ina da tambaya guda ɗaya, amma hadha su'al kharijun fil musabaqa, kharijun anil musabaqa." Shi wannan tambayan ba ta da alaƙa da musabaƙan mu. Ko? To, fa iza ja'a ne ko wa iza ja'a wa'dun naml ya ce? Iza atau, fa iza atau ne ko wa iza ne? Ya ce, "Amma kar ka ɗauki wannan tambayar da na maka, ba ta cikin musabaƙan mu, ko ka faɗi ciki ba matsala." Sai shi Abdurrahman ya ce, "Wa iza ja'a?" Sai ya ce, "Muta'akkidun anta? Ka tabbata?" Sai ya ce, "Fa iza ja'a." Sai ya ce, "Hayyartani." Dariya yake so ya ba su. Ya ce, "To ka kiɗima ni kuma. Da ka ce wa, na ce ka tabbata, ka ce min fa ne. To me wanne zan ɗauka ciki?" Sai ce, "A ana muta'akkidun, fa, fa, fa."
Sai ya ce la haza wala zaka hatta idza ne. Hatta idza atau ne. Ko wa idza ne arama, wa idza ne? Fa iza ne. Yanzu nan za a shigar da kai wannan kam. Fa iza ne. Hatta idza atau ne. Na? Shiga zai shiga, zai shiga. A wannan kam, inda da haka za a ma mutum ai shiga zai. Komai ƙarfin haddanka kuma. Domin an faɗi abu biyu da dole ka rikice shi, da an barka a ce ka karanta ayan ne, za ka karanta kayanka ba ka nan. Ha, ba ga Imamu Suyuti a cikin Itqan cewa yayi idan mutum ya ɓata karatu, wani mutum ya shigo ma, to kar kai ka rikice fa ne kowa, to kar ka tambaye shi nan kam fa ne kowa, shi ma za ka rikita shi. Ka ce masa karanta min daga gu kaza zuwa kaza, domin shi ya zo da ƙwaƙwalwa lafiyayya, bai shiga rikicin da ka shiga ba. Ce ne mai karanta min daga wuri kaza zuwa kaza, sai karanto ma, kai kuma sai ka tsinci abin da kake so. Amma dimo ka ce mai karanta min wai ni ka wuri kaza kam fa ne kowa ne, shi ma ya shiga. Kafarori guda biyun nan, na mujadila ba mu'mina, na kafaratul yamini a maganan rantsuwa nan ma babu mu'mina. Inda mu'minar take na maganan kafaran kuskuren kisa ne. To, shin inda babu mu'minan nan duk zan yi kiyasi? Abu Hanifa ya ce a'a, in ka samu bawa kawai, kun gane? In ka samu bawa kawai ka yanta, magana ya ƙare. Domin ai a nan kafaratul yamini babu maganan bawa a ciki. Sai ce inna itqar raqabatin ghairul mu'minati la tujzi, in ji wasu. Yanta bawa ba mu'minan bawa ba, baya wadatarwa fi kafaratul yamini, a kafaratul yamini, qiyasan ala kafaratul khata'i, don kafaratul khata'i da mu'mina ya zo. Shin shi ma na kafaratul khata'i, bunnan yamini, sai da mu'mina, qiyasan akan wancan? Suka ce a'a. Kenan yanzu idan mutum ya rantse yana da bawa ba musulmi ba, za ka iya yanta shi. Amma in kisa ne, kana da bawa ba ka da musulmi, sai ka sai da arnin ka je ka sayo musulmi sannan ka yanta shi. Ina fata kun fahimta. Tayyib.
Assalamu alaikum. Wannan to amma wannan bai faruwa da wannan ƙa'ida ta masu malaman tafsiri da suke cewa Alƙur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Kasancewan nan bai zo da mu'mina ba, inda kamar wannan ayan ta farko ita ne misali. Mutum ya ɗauko wannan ya aron mu'mina ya zo ya sa ma wannan, kasancewar Qur'ani yana fassara junansa.
A ba yufassiru ba'dahu, ai shi Qur'ani yana da yufassiru ba'dahu ba'dan, yana da yakhussu ba'dahu umuma ba'din, haka ne? Yuqayyidu ba'dahu umuma ba'din. To in mun ce yufassiru ba'dahu ba'dan, za mu kenan bai da umumi da khususi, bai da qaidi da mutlaqi kenan. A nan ai abun da aka yi ba yufassiru ba'dahu kake so ke watakila ka ce ba, kana so ka ce an yi qaidin mutlaqi ko an yi ikhtisasin umumi, shi ya dace ana Malam Bashir. Ka fahimta? Yawa, da tambayan nan dukkan nake nan gyara ma, nan ba maganar tafsirin ba'd ba ne, sai dai mu ce mutlaqi an yi qaidi, ko mu ce khasi an yi umumi, ko umumi an yi takhsisi, ko? To abin da suka ce a nan ba zai yi ba, saboda wancan nauyinsa, don nauyinsa sai ka nemo mu'mina. Don ana so a gallaza ma kar wani ya yi kwaɗon irin wannan aikin da ka yi nan. Ka fahimta ko? Amma wannan kafarar rantsuwa ai bai da nauyi sosai, laifin ba mai nauyi ba ne sosai. Ko da maras imanin ma zai yiwu. Amma wancan laifin ya girma da dole sai an sa ma dokoki. Kar ka ga abun cikin sauƙi, kan ka yi shi ka riga ka galabaita, ba don kai yanzu aka yi ba, don litakuna liman khalfaka aya ne. Ka fahimta ko? To. Qiyasan ghairu sahih. In an yi haka an yi qiyasi, qiyasin bai inganta ba, domin ya saba wa nassi da ya zo a kafarar yamini, qawlu la yu'akhidhukum Allahu, kamar da muka karanta. Farraqabatu fi hadha an-nass mutlaqa. Kun gani a nassin nan ai raqaba din mutlaqa ne, ghairu muqayyada. Kaga abu nake so in ce ma kenan, wannan qaidi ne na itlaqi. Bi wasfil imani fala yajuz taqyiduha bil imani. Ba zai yi ba a zo a yi kaidinta cewa ita ma sai ta zama mumina, don mu yi qiyasi akan kafaratul qatli. Ka fahimci maganan Bashir? Yawwa, na kafaratul qatli, qatlil khata'i, wato kafaran wanda ya kashe wani bisa kuskure, Shi sai ya nemo bawa mu'mini. Ka san kenan inda yana da na arne, bawa arne, da ya samu sauƙi. Sai ce aha, laifin da yayi dole sai ya nemo bawa mu'mini. Ka san bawa mu'mini ko yana wahala ake samu, sai ka sai da arna 10 in kai garaje sannan ka samu ɗaya mu'mini. Ka fahimta? To wannan wahalan ake so a bashi. Saboda haka ba za a kiyasi wancan kan wannan ba, laifin ba ɗaya ba ne, girman su ba ɗaya ba ne laifin. Wato nauyin laifi ne nauyin hukunci. Tayi lokaci an takuna, za mu tashi insha Allah. An takuna illatul asli mawjudatun fil far'i. Nan ne wurin tashi mu, illa Allah madaukakin sarki ya kai mu.